بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun da muka fara ci gaba, insha Allahu za mu yi a daidai inda muke jin shawarwari da Al-Imam Sa'adi yake bamu na littafan da ya kamata mu yi aiki da shi a fatawoyin shi, cewa ya danganta ga yanayin gari ko yanayin mutane. Amma duk yadda za mu ɗauki littafi, mai ƙoƙari mu ɗauki wani wanda asalin shi za mu haddace. Sauran littafan da za mu yi ta koya a fannin zai zamo sharhi ne da taudihin wannan na farko da muka haddace ɗin. Sai yake cewa, ثم تكون باقي الكتب وباقي كتب الفن كالتوضيح والتفسير لذلك الأصل الذي أدركه وعرفه. Sai ke cewa falau hafiza talib, da ɗalibi zai haddace littafi al-aqidatu tahawiyya, al-aqidatu al-wasitiyya afwan, li Shaykh al-Islam, wa thalathatu usul, wa na'am, wa kitab at-tauhid li Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kenan a gefen aqida. In ya koma fiqhu kuma, wa fil fiqhi Muktasar Dalil, ya haddace littafin wato muktasar mai dalilai da dama, ya'ani Dalilu Talib, littafin Dalilu Talib, wa Muktasar Muqni, da muktasar na Muqni. Wato ya haddace wannan littafi a fiqhu, Muktasarud Dalil. Littafin Muktasarud Dalil shine Dalilu Talib. Idan mu a nan wurin bamu da shi, balle yanzu duniya ta zamo gari guda, zaka same shi. Duk da yawanci littafai ne akan masabar Ahmad bin Hanbal, ba aibi bane ka koye su, saboda cikin masabobi guda huɗu sun fi kowace masaba fito da dalilai, fito da dalilai fili. Kowace mas'ala ka san dalilinta, kowace ka san dalilinta, domin Al-Imam Ahmad ya kyamaci duk rubutun fiqhun da ake yin shi haka a zube babu dalili. Kawai kai ta haddace yaya sahawi zaka gyara a sallah, ya zaka yi ruku'u, amma babu aya ko hadisi. Littafi ya kai maka mujalladi 2, amma in ka tattara shi gaba ɗaya, ayoyin ciki da hadisan ciki ba za su wuce maka shafi 10 ba. Shi Al-Imam Ahmad ya kyamaci irin wannan rubutun. Yana son rubutu ne wanda yake za ka riƙa faɗin dalili a kowace matsala. To muna iya ɗaukan waɗannan littafai, kuma muna iya ɗaukan littafin da muke amfani da shi, domin a al'amuran fiƙihu ba a matsawa, dalilin ake so ka mai da himma kai kawai. Usulai ne na mazhaba, kowace da usulinta. Wannan ga usulinsu a kaza, wannan ga usulinsu a kaza. Yawanci sun haɗu akan abubuwan nan guda huɗu: Alƙur'ani, hadisi, ijma'i da ƙiyasi. Kawai inda ya ɗan babbanta a wurin aiki da fatawoyin sahabai da aiki da hadisai mursalai.
Ɗakin don za mu kai shi can da mun ya yi siminti daidai za ka tashi.
Na'am, na'am.
Sai mu kai shi wurin kafin.
Na'am, bari in ba da mabuɗi ko? Idan ka haddace shi, shi ma ya wadatar. Wa Muktasarul Muqni, yani Azzad. Wa fil hadis, wannan a fiqhu kenan, in muka sa wasu a madadin wannan ma ba matsala. A kuma gefen fiqhu sai yake cewa Bulugul Marami, zaka iya farawa da Bulugul Marami ka haddace shi, duk wani hadisi sai ka yi gini akan Bulugul Marami. Wa fil nahw kuma al-Ajurumiyya a nahwu. Wajtahid fi fahmi hazihi al-mutun, kai iyakan ƙoƙarinka wurin fahimtan waɗannan mutun ɗin. In ka fahimci na farkon, to sauran sharhi ne akai. Wa raji alaiha ma tayassara min shuruhiha, sai ka ci gaba da wato muraja'an abubuwan da suke na sharhohinta, kana ƙara ilimi akan asalin matanin da ka riƙe. Au kutubi fanniha, ko sauran littafan da ke fannin, kana daɗa koyansu, kana daɗa ƙarfafan na asalin da ka koya. Fa innaha ka sharhi laha, sai su zamo kamar sharhi ne ga littafin da ka riƙe na farko.
Li'anna talibal ilmi idza hafiza al-usul sara lahu malaka tamma fi ma'rifatiha. Domin shi ɗalibin ilimi in ya samu usul da ya dogara a kai, sai ya zama yana da iko cikakke wurin sanin wannan fannin. To ana so wannan fanni na farko, littafi da ka haddace, ya zama maka shine asalin naka. Wahanat alaihi kutubul fanni kulliha, sauran littafan fannin gaba ɗaya sai su yi mishi sauƙi, as-sigar wal kibar, da ƙananan littafai da manyan littafan fannin. Wa man dayya al-usul hurima al-wusul. Wannan ƙa'ida ce, duk wanda ya lalata usul, bai samu usul ba, to ba zai kai ga inda ake so ya kai ba. Kai ƙoƙari ka samu usul. Faman harasa ala hazihi al-ulum an-nafi'a wasta'ana billahi a'anahu. Duk wanda ya riƙe wannan ilimomi masu amfani, ya nemi taimakon Allah, to Allah zai taimake shi. Wa baraka lahu fi ilmihi, Allah zai sa mai albarka a ilimin shi. Ya Allah, ka sa mana albarka a ilimin mu. Wa man salaka fi talabihi lil ilmi ghayra tariqa an-nafi'a, duk wanda ya fada neman ilimi ko yaya, ba tsari, bai bi hanyar da ta dace ɗin nan ba da ake faɗi, to fatat alaihi al-awqat, zai ɓata lokuta ne da yawa. A ƙanƙanin lokaci za a gane shi a wuce, sai a yi ta wahala, a yi ta wahala. Yaron da bai yi, misali ya yi firamare ko kuma bai yi firamare ba, sai ka wurga shi secondary, za a ɓata lokaci, malami zai wahala, saboda shi yana buƙatar ya koma ya san usul ne na haɗa yadda zai haɗa ABCD su ba shi kalma ɗaya ya karanta. Amma yanzu nan kalmomi ne ake so kawai ya rubuta da kanshi a wuce. To shi ne nan yake nufi, zai ɓata lokaci in ya tsallake bai yi abin da ya dace ba. Walam yudrik illa al'ana, wato ba zai samu ilimin da ake so ba sai ɗan kaɗan haka, wani abu daban. Kama huwa ma'rufun bit tajriba wal mushahada, kamar dai yadda aka gani yana faruwa ta tajriba da abin da muka shaida yana faruwa. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anan ne maganar Malam Sa'adi, Allah ya rahamshe shi, ta kawo ƙarshe. Al'asul awwal kenan muka ji, shine mene? Hirsu wurin neman ilimi. To yanzu za mu shiga al'asul sani. Menene al'asul sani da ake so mu tsare? Alhirs ala tatbiq al'amali lil Islam, kwaɗayin aikata addinin da ka koya a cikin littafi, sai ka fito da shi ka aikata da hannunka da gaɓɓai. Ka karanci jalsatul istira, to kuma duk sallanka babu, baka yi abin da salafiya take kai ba. Sai ka riƙa aikatawa kuma cewa ga yadda ake yi tun da ka karanta. Misali, mun yi wani karatu a yadda ake kiran sallah in ana ruwa. Ana ruwa, mutane ba za su iya fitowa su zo masallaci ba, sai ladan ya zo masallaci ya kira sallah. Amma in ya zo hayya alal sala da hayya alal fala, sai ya ce ala sallu fir rihal, ko wata ruwayan sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajenku, saboda akwai ruwa, ba za su iya fitowa su taho masallaci ba. Wannan shine abin da Annabi sassan ya koyar. Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas sun yi aiki da wannan ilimi a lokacin da suka tafi wani masallacin wata unguwa suna karatu. Ana ruwa, sai ya sa ladanin ya yi irin wannan kiran sallah. In ya zo hayya ala sala, ya ce ala sallu fir rihal, kar ya ce su taho. Haka hayya alal fala. Da ya faɗa, sai duk ran mutane ya ɓaci, suna mamaki, me haka? Sai ya ce musu fa'alahu man huwa khairun minkum, sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ku alheri ya aikata haka. Abin da ya gaya musu kenan. To shine malamai suka ce wannan idan ruwa ya zo ka ce mutane lallai su fito, To lallai ɗin dole su fito tunda sun ji kiran sallah. To kuma za ka cutar da su saboda za su wahala. Don haka sai ka sauƙaƙe musu ka ce su yi sallah a gida. To wannan karatun da'awar salafiyya tana taɗbiƙin su. Ba sa cewa wai mutane ba sa yi. Mutane ba sa yi ba dalili ba ne. Ya karanta, to buƙatan aiki ya zo, sai kawai ya faɗa ga al'umma cewa ku taho abin nan ku yi sallah a gidajenku. To abin da ake so da mu kenan, duk abin da muka karanta mu fito da shi ya aikatu, ba mu bar shi cikin littafi ba. To da wannan ne za a riƙa ganin hasken ilimi a cikin mutane. Hasken ilimi a cikin mutane, sai dai in ba a fahimci matsalar da kyau ba, sai a tsaya a fahimce ta da kyau. Amma in dai da kyau aka fahimce ta, to a aikata ta. Kamar sallah da takalmi, shi ma hadisi ya tabbata, kamar yadda ya zo ga shi nan cikin Sifatus Sala na Nasiruddin Albani. Ku saba musu, ku yi sallah da takalmi. Sharhin wannan matsalar shine malamai suke cewa idan yanzu an sa kafet irin waɗannan a masallatai, ka zo da takalminka da taɓalɓali ko da ruwa ko wani abu ka taka, wannan akwai matsala. To in muka kalle shi ta nan, sai mu ce to amma kai matafiyi fa, kana halin tafiya, sai sallah ta ritsa ka, ga takalmi a ƙafanka, kai alwala, me amfanin in za ka yi sallah a gefen hanya kuma ka cire takalmi? Ai ana sallah da takalmi. Har a cikin Mukhtasar Khalil, littafin fiqhun Malikiya, an ambaci wannan. Wanda yake sallah sai ya tuna a jikin tufafin shi akwai najasa, sai ya cire shi, kamar hula, kamar takalmi. Abin da mai Muktasar ya ce kenan, ce kamar hula, kamar takalmi. Kana sallah sai ka tuna a cikin tufafinka akwai najasa, kamar hula, sai ka bige ta, ko takalmi sai ka kwaɓe shi. Ashe shi ma bai ɗauki sallah da takalmi wani matsala da za a yi ta hayaniya ba, kawai cikin misali ma ya buga ya wuce. To dole sai ana fito da waɗannan ilimin suna aikatuwa cikin al'umma. In mutum ya musu, sai a ilmantar da shi. Kiran sallah muka yi, ga nau'ikan kiran sallah kala biyu, na Abu Mahzura da kuma na Bilal. Duka ana yi, Annabi sassan ya tabbata duk yayi. To in ka zo da muka sa aka zo sallah, sai aka yi irin na Abu Mahzura, haka nan iqama ma aka yi irin nashi wanda muke yi, kamar yadda tunda na zo nan nake ji, wannan shine na Bilal. Akwai kuma na Abu Mahzura wanda shi yana ninninka waɗannan. Yadda ka san kiran sallan da aka yi mana yanzu, to haka ake yin iqaman shi kuma, amma shi za a faɗi qad qamatus sala, shine kawai bambanci, amma ana faɗin su bibbiyu ne. Sai wani ya zo ya ɗaga hankali a masallaci yana ta faɗa, ba wani ɓata lokaci ba, abin nan suka ɗauko abu suka bashi, suka yi wa karanta gashi. Wannan ya tabbata ne a sunna. Abu in baka ka gani baka sani ba, sai ka tambaya ina dalili, me hujjan ku, sai a baka hujja, ba wani tawili, hadisi ne gashi nan. Amma ya tafi yana faɗa, yana maganganu, Yahudawa kaza kaza, menene menene, surutai dai ba ma'ana. Gashi abu ne tabbaci a sunna, hadisi sahihi. To wannan yana daga cikin manufan da'awar salafiyya, duk abin da suka karanta aikatawa suke. Ba amfanin a karanta a bar shi a ɓoye kuma, dan an koya maka ne dan a rayu a kan shi, shine manufan shi. To shine malam yake cewa hazal hirs yashmil al-hirs ala al-amal bil wajibat ash-shar'iyya. Wannan kwaɗayi na tsara aikata abin da aka koya yana wato yashmilu al-hirsa ala al-amal, yana haɗa kwaɗayinka ga aiki na wajibai na shari'a wanda aka ce a yi, ka salawatul khams, kamar sallolinka biyar ka riƙa aikata su, wa birrul walidaini, abin da ka ji na iyaye biyayya ka aikata, wa nahwi zalika, da wannan irin abubuwa haka. Kama yashmilu aidan al-hirsa ala al-amal bis sunna, kamar yadda kuma yake kwaɗaitar da mu kwaɗayi a aiki da sunna. In ka ci abu ya tabbata sunna ne, kai aiki da shi. Wa ihya'iha bainan nasi, Mastata, wato ƙara.